Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa India da Pakistan na ci gaba da fuskantar matsin lamba daga ƙasashen duniya akan su kai zuciya nesa. Yayin da a yau ne manyan limaman cocin ɗarikar Katolika za su zaɓi sabon Fafaroma, wasu mabiya Katolika a Jamhuriyar Kamaru sun bayyana fatansu.
Dieu, c'est le Dieu de tout le monde entier, puisque c'est lui le créateur du ciel et de la terre.
Ta ce Allah shi ne mahaliccin kowa da komai, mahaliccin sammai da ƙasai, saboda haka take fata da Allah ya tuna da su a bana, ya ba su Fafaroma baƙar fata.
A Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama wata amarya da ake zargi da kashe mijinta.
Ina cikin gida a zaune, da yake maƙocina ne shi wannan mai gida. So gidansa yana kallon gidana shi mahaifinsa. Sai na ji ya fito yana ihu. Fitowar da zan yi sai na hange shi yana ce min gidan Salisu ba lafiya.
To za mu kuma je jamhuriyar Nijar domin jin matsayar da aka cimma a tattaunawar da aka yi tsakanin gwamnatin sojin ƙasar da wakilan asusun ba da lamuni na duniya. Amma yanzu gaba da Masi Abdulkadir Muktar da labaran duniya.
Kwamitin tsaron ƙasa a Pakistan ya ce harin roka da India ta kai cikin ƙasar wani matakin yaƙi ne kuma ya janyo fargaba a yankin. Kwamitin ya ce Pakistan tana da 'yancin ɗaukar mataki akan wannan hari. Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif ya shaidawa Majalisar Dokokin ƙasar cewa an harbo wasu jiragen Indiya.
All we know from some of the people we're working with on the ground there in Indian
Wakilin BBC ya ce iya abin da muka sani daga wasu mutanen da ke yankin Kashmir na India shine cewa an gano tarkacen wani jirgi da aka harbo, kuma har yanzu ba a kai ga tantance ko jirgin na wani ɓangare ba ne. Pakistan ta ce harin na India ya kashe fararen hula 26 da kuma raunata wasu da dama. To India da Pakistan na fuskantar matsin lamba daga ƙasashen duniya domin ganin sun kai zuciya nesa a kan rikicinsu. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce duniya ba ta fatan ganin yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. A nasa ɓangaren, shugaba Trump na Amurka ya ce yana fatan za a gaggauta kawo ƙarshen rikicin. Ita ma China ta yi kira ga ƙasashen biyu su bayar da fifiko ga zaman lafiya. Su ma ƙasashen Birtaniya da Faransa da kuma Rasha sun bayyana damuwa akan lamarin. An buƙaci limaman ɗariƙar Katolika 133 da za su zaɓi sabon Fafaroma su tabbata sun zaɓo wanda zai kawo haɗin kai tsakanin mabiya. Da yake jawabi a wajen taron addu'o'i da aka yi kafin fara zaman tantance sabon Fafaroman, babban limami Cardinal Giovanni Battista ya ce akwai buƙatar limaman su sani cewa zaɓen da za su yi yana da matuƙar tasiri ga ci gaban majami'ar. Manyan limaman ɗariƙar Katolikan za su shiga zauren ibada na Sistine a yau Laraba domin zaɓen mutumin da zai gaji Paparoma Francis wanda ya rasu a watan jiya. Za su shafe kwanaki suna aikin zaɓen sabon Paparoman, kuma a ƙarshen wanda suka za su zaɓen zai samu aƙalla kashi uku na jimillar, wato kashi 2 bisa 3 na jimillar ƙuri'unsu, wanda kuma shine zai gaji sabon wato Paparoman da ya rasu. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kwana 4 a jere birnin Port Sudan ya ci gaba da fuskantar hare-haren jirgin sama maras matuki, inda rundunar sojin Sudan ta ce ta daƙile wasu hare-hare da aka yi niyyar kaiwa a wata barikin sojin ruwan ƙasar.
Explosions were heard in Port Sudan Wednesday morning, and a witness saw
Wakiliyar BBC ta ce an jiyo ƙarar fashewa wasu abubuwa da safiyar yau a Laraba, kuma shaidun sun hango bakin hayaki ya tashi daga barikin sojin ruwa ta Flamingo. Hare-haren a birnin Port Sudan ya kawo gagarumin sauyi akan yadda ake shigar da kayan agaji ga mabukata a ƙasar. Gwamnatin Sudan ta yanke hudda da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa akan zargin tana tallafawa mayaƙan RSF. Wani babban jami'in ƙungiyar Houthi ya ce yarjejeniyar tsagaita wuta da suka kulla da Amurka ba ta nufin sun daina kai hari akan Isra'ila. A jiya Talata ƙungiyar ta amince ta daina kai wa jiragen Amurka hari idan har Washington ta amince ta janye daga hare-haren da take kaiwa Yemen.
Amma Muhammad Abdulsalam, wanda ke cikin tattaunawar tsagaita wutar, ya ce yarjejeniyar bata shafi rikicin su da Isra'ila ba.
Israel mounted a major attack on the international airport in the
Wakilin BBC ya ce Isra'ila ta kai wani gagarumin hari a filin jirgin saman birnin ƙasar a matsayin martani ga wanda Huti ta kai a birnin Tel Aviv. Tun bayan watsewar tsagaita wuta a Gaza, mayaƙan Huti suka kaddamar da nasa hare-hare akan Isra'ila. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da labaran duniya. To manyan limaman cocin ɗarikar Katolika 133 ne daga sassa daban-daban na duniya suka halarci taron addu'o'in da aka yi a cocin St. Peters da ke fadar Vatican gabanin wani taron sirri da za su yi domin zaɓar sabon Fafaroma. Daga nan za su yi jerin gwano zuwa majami'ar da ake kira Sistine, inda a nan ne za su zaɓi mutumin da zai gaji marigayi Paparoma Francis, wanda ya mutu a watan da ya gabata. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Gabanin zaman ganawar a asirce, manyan limaman cocin Katolikan na ta annashuwa a lokacin taron addu'o'i na musamman. Ana ta rera waƙoƙin yabo da addu'o'i a yayin da suke shiga cikin cocin St. Peters a fadar Vatican. Za a ci gaba da zaman tattaunawar a asirce har ya zuwa lokacin da ɗan takara ɗaya ya samu 1/3 na ƙuri'un da aka kaɗa. Hakan kuma zai iya ɗaukar kwanaki da dama. Ɗaya daga cikin limaman cocin ɗan asalin ƙasar Algeria, Yun Paul Vesco, na daga cikin masu zaɓen kuma ya bayyana yadda yake kallon lamarin wa manema labarai.
Ce que j'appréhende, c'est le moment où un d'entre nous
Ya ce abin da nake tunani a daidai wannan lokaci shine lokacin da ɗaya daga cikinmu zai zama Papa Roma, wani wanda zai burge ni ne. Dukkaninmu mutane ne masu dattaku, babu wanda ya fi wani. Kwanaki kaɗan da suka gabata ban shirya shiga cikin wannan wuri ba, amma yanzu gani a ciki. Ban shirya wa lokacin ba, lokacin da ya bayyana.
Il va apparaître.
Manyan limaman cocin Katolikan ne za su zaɓi wanda zai zama Papa Roma da ake kira College of Cardinals. Papa Roma ne ya zaɓe su kai tsaye, kuma galibi limamai ne da aka ɗora wa alhakin gudanar da ayyuka na musamman. Yanzu haka akwai limaman Katolika 252, inda 130 daga cikinsu suka cancanci su zaɓi sabon Papa Roma. Sauran sun kai shekaru 80, da hakan ke nufin ba za su iya shiga cikin zaɓen ba, duk da cewa za su iya shiga cikin muhawara kan wanda ya kamata a zaɓa. Mutane na ta tururuwa cikin cocin na St. Peters don halartar taron na musamman da safiyar yau domin gudanar da addu'o'i ga limaman 133 da za su yanke shawara kan kowa za a zaɓa ya zama Papa Roma na 267.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. To dangane da wannan zaɓe, wakilinmu a Jamhuriyar Kamaru Muhammad Babalala ya haɗa mana rahoto kan fatan mabiya ɗarikar Katolika da ke ƙasar, wadda ƙasa ce da kashi 36 cikin ɗari na al'ummata mabiya wato Katolika ne.
Majalisar fada-fada ta manyan limaman coci 133 da suka rage daga cikin 135 na waɗanda za su yi zama na tsawon kwanakin da za su sawwaƙa domin zaɓen sabon shugaban ɗariƙar Roman Katolikan da ake kira Papa Roma sun fara da addu'o'i a safiyar yau a cocin Sistine gabanin zaman tantance wanda shine a ganinsu zai cancanci zama Papa Roma na cikon 267 da za a samu a duniya a tarihin ɗariƙar Roman Katolika. A lokacin da masu ruwa da tsaki wurin aiwatar da wannan wajibi za su nisanta daga wata hulɗa da waje da wasu mutane na daban har da wayoyin hannunsu, Kiristocin Kamaru mabiya ɗariƙar Katolika su kuma fatansu shine ganin wanda za a zaɓa ya zanto baƙar fata ne kuma ɗan asalin nahiyar Afirka.
Dieu, c'est le Dieu de tout le monde entier, puisque c'est lui le créateur du ciel et de la terre.
Ta ce Allah shi ne mahaliccin kowa da komai, mahaliccin sammai da ƙasai, saboda haka take fata da Allah ya tuna da su a bana, ya ba su Fafaroma baƙar fata.
La croyance même actuellement, c'est en Afrique. Quand on va en Europe, c'est à peine si on a 10 personnes.
Ya ce imani a nahiyar Afirka yake, idan aka garzaya Turai, zai yi wuya ka ga mutane 10 a cikin coci. Wannan ya nuna imani ya ta'allaka ne a ƙasashe masu tasowa, kuma nahiyar Afirka ce take wakiltar ƙasashe masu tasowan. Saboda haka ya kamata a bana A yi wa nahiyar Afirka sakayya. Daga cikin Cardinal 133 waɗanda za su kaɗa ƙuri'a, 18 daga cikinsu 'yan asalin nahiyar Afirka ne, 17 kuma 'yan asalin kudancin Amurka. Adadi mafi yawa, wanda shine 51, daga nahiyar Turai suke. Saboda haka wannan yake zargi inda yake cewa.
Les Occidentaux eux-mêmes ne veulent pas qu'on accède à cette chaise pour nous manipuler davantage. Si Dieu
Ya ce 'yan asalin yammacin duniya ba za su so wata baƙar fata ta zama fafaroma ba domin su samu daman ci gaba da mallakar 'yan nahiyar Afirka. Suna dinga nuna kamar Allah baya son baƙaƙe, da kuma hakan tabbas ne, ta yaya za a samu addinin Kiristanci na bunƙasa a nahiyar Afirka? Alƙaluman baya-bayan nan na shekara ta 2022 da fadar Vatican ta wallafa sun tabbatar da cewa kusan kashi 20 na ɗaukacin masu bin aƙidar Roman Katolika a nahiyar Afirka suke. Sa'an nan kuma a wannan nahiyar ne ake samun ƙarin mabiya mafi yawa a duniya, inda hakan ya kama ɗigo 32 cikin ɗari. Alhalin kuma adadin mabiya ɗariƙar Katolika ya ragu da sama da kashi 63 a nahiyar Turai a cikin ƙarni guda, bisa ga wani sakamakon binciken da cibiyar Pew Research Center ta ƙasar Amurka ta yi. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ce dakarunta na aiki tukuru domin inganta tsaro a cikin ƙasar. Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar wato ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai, inda ya ce suna ɗaukar matakan da suka dace domin daƙile hare-haren da 'yan bindiga suke kai wasu yankunan ƙasar. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
Na ba da alƙalaman 'yan ta'adda da 'yan jihadi da aka gama da su, da kuma wanda aka kama, da kuma iya mutanen da muka yi ƙoƙari aka saki. Kuma na ba da lissafi na jigajigan jigon 'yan ta'addan nan wanda su ma aka gama da su, wanda ba a taɓa yin irin wannan ba a tsawon wannan lokaci. Kuma na ba da wurare da da ba sa biyuwa ko kuma ake samun matsala ta biyuwarsu, wanda yanzu hanyoyin sun buɗe. Kuma na ba da wurare wanda da yawa mutane sun bar wurin kuma sun koma.
Duk da ci gaban da ake samu ta ɓangaren tsaro, ana gani har yanzu ana samun hare-hare da suke ƙara ƙaruwa. Ko me ya kawo haka?
E, gaskiya ne, kamar yadda na gaya muku, na ce kuma ba za a duba Najeriya a ita gundarin Najeriya ba, sai a duba abin da yake faruwa a makotanmu. Ku koma ku bincika ku gani yadda 'yan ta'addan nan suka tada ƙaimi a duka makotanmu na kusa-kusa. To wannan yana sa ƙaimin ya ɗan shigo cikinmu. To amma an farga, an gano ta yadda suke, an san me suke, kuma mun ɗauki matakai da yardar Ubangiji za mu yi maganin wannan abin da ya fara bullowa.
Zuwa yanzu an samu sabbin ƙungiyoyi na 'yan tawaye da suka kafu sassa daban-daban. Ko me gwamnati ke yi kan wannan lamari?
Gaskiya ne, amma hare-haren bai yi tsamari ba. Mun dai ga yadda suke kuma mun ɗauki matakai na daƙile su. Ai da sun fara motsi ma su shiga South West, amma an daƙile wannan motsin kamar yadda na faɗa. Kuma mun shirya tsare-tsare na yadda za mu daƙile su, kuma da yardar Ubangiji kwana kusa za ku ga abin da za a yi.
Ko ficewar ƙasar jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da Mali daga cikin wannan ƙungiya ta haɗaka yana da nasaba da wannan lamari?
In kuka shiga binciken me yake faruwa a Mali, me yake faruwa a Burkina Faso, me yake faruwa a Niger da Chadi, irin ƙarin ta'addancin da yake faruwa, wannan ya sa ya shigo mu ma. Kuma a da muna haɗuwa mai aiki tare yadda za mu daƙile wannan. To saboda wannan abu da ya canja, wannan aiki tare ya yi rauni, amma yanzu muna farfado da tattaunawa tsakaninmu da su domin faɗa da 'yan ta'addan nan.
'Yan ta'adda na amfani da jirage marasa matuƙi wajen kai hare-hare. Kowane irin mataki kuke ɗauka don magance wannan lamari?
To kamar yadda na faɗa, waɗannan jirage da suke aiki da su ba wasu jirage ba ne da za a ce irin na sojoji. Jirage ne irin naku na ɗaukan hoto, amma masu ƙarfi, masu girma, suke ɗaura musu ɗan ƙaramin bom su rinka jefawa mutane. Kuma muna da matakai na ƙwarai na yadda za mu daƙile wannan lamari.
Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar kenan. To taron manema labaran da yana zuwa ne bayan harin da ake zargin mayaƙan Boko Haram sun kai wa garin Izge da ke wato yankin Gwoza a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Harin ya faru ne da misalin ƙarfe 1 na daren yau Laraba, inda mayaƙan suka mamaye garin na Izge tare da soma harbe-harbe ba gaggautawa, lamarin da ya kai ga rasa ran jami'an sojoji guda biyu, ɗayan mai mukamin kaftin. Sai dai daga baya jami'an tsaron da haɗin gwiwa da dakarun sa kai na JTF da 'yan banga suka fafata da mayaƙan na Boko Haram har ma suka samu nasarar hallaka uku daga cikinsu. Baya ga haka, bayanan sun tabbatar da cewa an kuma samu nasarar ƙwace babura da dama na mayaƙan tare da bin samun sauran 'yan Boko Haram da suka gudu. Hawa Zakariyawa Izge kansila ce mara gafaka daga garin na Izge, ga kuma ƙarin bayanin da ta yi min.
Yan Boko Haram sun zo mana bisa ƙarfe 12 da ɗan mintuna kaɗan ta ɓangaren da dama sun saba kawo hari ta wajen sojoji kenan, inda wajen tangon. So shigowansu sai sun zo sun kashe kaftin da kuma ƙofar. Daga nan sai sauran sojoji ɗin sai suka gudu suka banzama zuwa cikin gari Izge.
Baya ga waɗannan kamar jami'an sojoji da suka kashe guda biyu, sauran jama'ar gari fa akwai waɗanda suka jikkata?
Ba waɗanda suka jikkata, saboda yaran mu daman suna nan a shirye da mako da shi, saboda muna da vigilante, muna da Civilian JTF kenan, yan banga da kuma boys kenan ba.
Wani hali yanzu ake ciki a nan garin na Izge?
Nan gari na Izge yanzu alhamdulillah yanzu abin ya lafa, saboda shigowansu da sun zo sun kori sojoji da yake sun kashe guda biyu a gabansu, suka banzama cikin gari, sai yaran mu kuma sai suka fito kuma sun zo sun tsaya kenan a wajen da sojoji suke wajen tango sai suka fara yaki da su. Daga suka fara yaki da su suka kashe uku daga cikin Boko Haram, suka ƙwace bindigan su inji wannan mai jigdan nan, suka kwashe mashina guda biyu da keke guda 10 har zuwa cikin daji din suka raka su. Kuma su dewa daga cikin yan Boko Haram sun jikata. A cikin waɗanda sun jijji musu rauni din ko akwai waɗanda suka mutu a ciki. Ashe a cikin su waɗanda suka mutu a ciki ma suna ɗaga suna tafiya da shi. Amma da sun fita din shine sun je sun tarar da mashin guda ɗaya ma da safen nan.
Gashi kwanan nan bayanai na cewa ana samun dawowar hare-haren Boko Haram, har ma an ce mayaƙan ISWAP da Boko Haram suna amfani da jirage marasa matuƙa. Wani ƙarin bayani za ku yi akan matakan da ita gwamnati take ɗauka da jami'an tsaro don ganin an daƙile wannan matsala?
Kamar gwamnan mu Professor Babagana Umara Zulum daga ya ji abu kiristo matakai iri-iri yake ɗauka, kuma sojoji ma suna iya nasu ƙoƙari, kawai dai abin da ya so ya fi ƙarfi.
A ɗan tsokin nan dai ana ci gaba da samun karuwar hare-hare da ake ɗora wa Boko Haram da ISWAP alhakin kai su akan jami'an tsaro da fararen hula a jihohin Borno da Yobe da ke shiyar arewa maso gabas, inda wasu 'yan majalisar dokokin Najeriya ma sun fito fili suna bayyana cewa 'yan ƙungiyar Boko Haram mai kirarin jihadi na amfani da jiragen yaƙi marasa matuƙa wajen kai hare-haren, abin da ake ganin ya daidai da bayanan masana lamuran tsaro a Najeriya da suke cewa ƙungiyoyin na amfani da fasahar zamani wajen ƙaddamar da hare-haren su, abin da kuma ke alamta ƙara taɓarɓarewar tsaro a Najeriya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 3 da minti 18 a Najeriya da jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 18 kenan a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin zamu je Ghana, inda shugaba Mahama ya ɗibar wa masu riƙe da wato mukamin gwamnati wa'adi. Amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda wata babbar tawaga daga asusun lamuni na duniya ta fara ziyarar aiki a ƙasar. Tawagar ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban sashen kula da Afirka Antonio David ta gana da Prime Minister ƙasar a yammacin jiya Talata. Bangarorin biyu dai sun tattauna akan wasu muhimman batutuwa da suka shafi tattalin arziki da ci gaban ƙasar. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Hanyoyin bunƙasa tattalin arzikin Nijar da aiwatar da gyare-gyare da nufin tattara albarkatu da inganta kashe kuɗaɗen jama'a tare da inganta ci gaban kamfanoni masu zaman kansu da samun kuɗaɗe ne muhimmai daga cikin batutuwan da tawagogin biyu suka maida ma hankali. Sun kuma tattauna kan matakan inganta gaskiya da shugabanci na gari da yin gyare-gyare don ƙarfafa juriya a yayin da ake fama da bala'in yanayi, in ji Antonio David, wanda ya ce tattaunawar da suka yi da tawagar gwamnatin Nijar ke ƙarƙashin jagorancin Firaminista Lamine Zeine ta kasance mai inganci da kyau, sannan kuma tana da fa'ida sosai, wanda ya ƙara da bayyana cewa Nijar za ta iya dogaro da IMF saboda suna da kyakkyawar alaƙa, musamman ta huskar samar da lamuni da kuma dawwama. Ko a shekarar da ta gabata, daga ranar 28 ga watan Oktoba, Zuwa 9 ga watan Nuwamba 2024, tawagar ma'aikatan Asusun Bada Lamuni na Duniya (IMF) ƙarƙashin jagorancin Antonio David Kindai sun gudanar da tarurruka kan bita na shidda na tsarin Nijar da ke samun goyon bayan Hukumar Kula da Lamuni na Asusun, da nazari na biyu na shirin da inganta juriya da sassauci ke goyon baya, tare da gudanar da shawarwari na aya ta 4 ta 2024. Hakan ne ya kai hukumar zartarwa ta IMF kammala nazarin shawarwarin da aka yi da Nijar kin na 2024 na mataki na huɗu, tare da kammala nazari na shidda a ƙarƙashin tsarin ECF da nazari na biyu a ƙarƙashin tsarin RSF. A wacan ziyarar, IMF da Nijar sun cimma yarjejeniyar matsayin ma'aikata akan bitar lamuni na shidda, nazari na biyu na ɗorewar kayan aiki da shawarar matakin aya ta huɗu ta 2024. Sai da kuma, in ji asusun IMF, abubuwan da suka faru na baya-bayan nan sun murƙushe farfaɗowar tattalin arziki da dama aka wahala sosai kafin a samu a yankin kudu da hamadar Sahara. Canjin da ya zo ba zato ba tsammani a yanayin duniya ya kawo tarnaƙi wajen hasashe na yankin na gajeren lokaci, kuma ya tsaurara manufofin tattalin arzikin. Wannan aiki a yanzu ya kuma ƙara dagulewa ta huskar hauhawar farashin lamuni a duniya da ƙarin cikas wajen samun tallafi, raguwar farashin wasu muhimman kayayyaki da ƙaruwar rashin tabbas na tattalin arziki. A yau ana ba da muhimmanci sosai kan juriya, cewa da ikon da ƙasa ke da shi don shawo kan matsalolin da ke gaba. Yankin ya nuna ci gaba.